Jama'a, barka da yau. Wannan ina so na buɗe wani sabon profile ne. Zan buɗe wani sabon profile na wasu student nawa wanda su suka biya wannan kuɗi, kuma zan yi trading da ƙaramin kuɗi. Kar wani ya ce, "Ai ban da dala 1,000, ni ba zan iya ba, kai ai kana da kuɗi, kana da." A'a, ana yi da kuɗi kalilan. Yanzu kamar yadda kuke gani nan, gashi yana real account, gashi real account, gashi ina da dala 100. To, ba da dala 100n nan nake so na yi ba, ina so na yi da dala 200. So robot ɗin nan gashi, kun gani, robot ɗin nan ba a kunna ba. Sannan kuma nan ina da dala 100 na, gashin nan. So bari na fara shi da yanzu. In na kunna shi, za ku ga ya ce bare fara ba. Kun gani, robot ɗin ba zai kunnu ba saboda insufficient fund. Ba a yin shi da ƙaramin kuɗi, sai dala 200 ake farawa da shi. Kun gani, ya ce mene? Ya ce insufficient fund, robot launch error, insufficient fund in the balance. Ok, yanzu baran je ni na yi deposit. Gashin nan, baran je na yi funding, ku ga dala 200 ya hau. Sai na kunna robot ɗin, mu yi trade ɗin tare da ku insha Allah ta'ala. So zan yi deposit, zan zaɓi maybe baran ce, ok, baran duba. Yes, ok, Visa no, zan yi amfani da wannan. Baran saka dala 100. Ok, gashi dala 103.53, ina ga shine balance ina a can. So promo code baran yi amfani da shi ba, zan wuce. Gashi na ya samu attention. So zan tura dala 103. Ok, sorry, ba dala 103 ya kamata in saka ba, zan saka dala 101 ne, ko in ce 101. Baran ga nawa ya kamata in tura. So na sa 103, suna expecting na tura har da charges na wancan kuɗin. So baran ga yanzu a duka 103.4. Yes, to yanzu baran yi proceeding. Kun ga TRC20. So baran yi proceeding. So gashi 103. Yes, ga wallet address ina nan, kun ga TRC20 USDT TRC20, gashi nan. So baran je ni na yi funding account ɗin. Zan tura a dala nawa? Zan saka 103.4. So baran hau kan Bitget ina, wanda a wurin na sayi dala, ta wurin na fi yin transfer gaskiya na wannan. In ajiya ne kuma ina yin amfani da Bitget ne. So gashi on chain. So yes, bari yi pasting. Gashi na yi pasting. Bari zaɓi TRC20. Yes, kun gani yana kan abun nan ɗin ma. So bari zaɓi all, bari danna withdraw TRC20. Yes, kun gani, 1 USDT charges, amfanin ƙara. Kun gani, TRC20 Tron. Yes, so baran tura, baran je in ɗauko authenticator. Baran je baran ɗauko copy na authenticator. Ok, gashi nan authenticator. Saura Gmail. Gmail gashi shi ma. Yanzu baran ɗauko na Gmail ɗin. So da ina so komai ne a gabanku domin ku ga. Yes, gashi Bitget. So gashi shi ma na yi copy sa. So baran koma sai na yi pasting insha Allahu. Da na yi pasting kuma kuɗi na zai tafi. Alright, gashi yanzu na riga na tura nawa? Dala 103 da wani abu. To amma kuma dala 102 ne zai tafi. Bitget sun ɗauki charges na wannan. So yanzu bari mu koma mu yi login mu ga kuɗin mu ya hau, kuma mu start robot mu. Yau dai kar mu manta, yau muna 3 ga watan, yau muna, sorry, 3 ga watan, gashi nan ga date ran da na yi, 3 ga watan 4, kuma yanzu ƙarfe 4:51. So bari mu koma mu gani.
So gashi nan na dawo kan wallet ɗina, wanda yanzu in kuka ga nan, ai sun ba mu lokaci. Gashi sun ba mu lokaci awa 2, wurin awa 3 suke bayarwa wanda za ka iya tura. Yanzu za mu yi refreshing. Gashi ya ce waiting for mene? Waiting for payment. So bari yi refreshing mu gani idan kuɗinmu ya hau. Za mu gani, sai mu je mu duba balance mu insha Allah. Tukunna suna confirming na haka, za mu jira. Bari mu jira. Ya ce 1 to 2, 1 to 3. So da ya hau kuɗinmu kuma shi kenan, za mu je mu ga balance mu insha Allah. Bari mu jira mu sake refreshing mu gani. Da ya yi zai wuce awaiting transaction found, yes, awaiting confirmation. Yawa, sun samu transaction ɗin, kun gani, transaction found. Already sun samu transaction ɗin, yanzu suna jiran confirmation ne. So bari mu ɗan jira shi minti kalila. Yawwa, gashi yanzu wannan umu successfully, invoice successfully. Kun gani, invoice successfully paid. Masha Allah, paid. Gashin nan mun receiving 102. Su ma wannan binary za su cire dala 1. So za mu tsira dai duk da haka da dala 101. So yanzu back to site, bari mu koma mu ga balance mu ya karu, ya koma dala 200. Wannan na gwada muku ne ku gane cewa kuɗi muke sakawa muke abun nan, ba wai fake abu bane. So gashi yanzu kun ga ya koma dala nawa? Dala 201, kun gani. So yanzu zan koma kan robot. Yanzu zan je kan robot, tun da gashi na zo kan robot. So gashi wani robot, kamar yadda kuke gani, balance mu dai gashi still wannan wani sabon wallet na kunna. So gashi 201. Kun ga balance mu yau muna 3 ga watan nawa? Yau muna 3 ga watan a nawa? Gashi real account duka kuna gani, real a sama ma gashi shi ma real account. Kawai kira a gaban ku muka yi funding. So yanzu zan yi start na robot ɗin. In na yi start na robot, a nan za mu ringa gani, gashi nan status, winning muka yi ko losing, profit muka samu ko lose, position, duk za mu gani. End date, daga lokacin da ya fara zuwa lokacin da ya gama. Start date, daga lokacin da ya fara, yanzu kenan zai fara. Ga closing price wanda da opening price, da lokacin da ya fara ɗaukan kuɗin da kuma lokacin da ya sauke kuɗin, duk za mu ringa gani. Wanda komai gashi, end balance, a starting balance mu $200 ne gashin nan, kuma za mu ga ending balance insha Allah. Sannan investment, abin da muka investing shine wannan kuɗin dala 200. So bismillahir rahmanir rahim, gashi mun kunna robot. So kuna wasa da AI crypto, kuna wasa da AI crypto. Yanzu ku ga yaushe yaushe, har yanzu fa muna 3 ga wata ne, har yanzu muna 3 ga wata. In kun lura muna 3 ga wata, ƙarfe nawa? Ƙarfe 7 na dare, ƙarfe 7 na dare. Mun kunna abin nan ƙarfe nawa? Ƙarfe 4 da wani abu. Har ta koma mana ba dala 200 da muka mun yi funding dala 200 da nawa? Mun yi funding dala 201, amma yanzu ta koma mana dala nawa? 316, dala 316. Ba zan sake ina ga magana akan wannan ba. Ina sake insisting ne saboda dukkanin abin da kai ka ji daɗi, to yana da kyau ka ga. Yanzu ku ga date ɗin, ku ga date ɗin mun kunna shi yau. Bari mana zooming ku ga, har yanzu muna ƙarfe 3 ne, ai muna 3 ga watan 4. In ba ku manta ba, ɗazu muka saya dalar nan muka yi funding. Bayan mun yi funding, wannan dalar da shi ne muka yi kunna robot ɗinmu. Bayan mun kunna robot ɗinmu, gashi yanzu robot ɗin nan har a cikin fa awa nawa? Duka duka bai kai awa 5 ba, bai kai awa 5 ba, amma ta ba mu dala nawa? Ta koma dala a 316. Gashi dala 316, kun gani, dala 316. Robot ɗinmu gashi yana ci gaba da tafiya, dala 316 a cikin dala 201. Kaga ya ba mu riban nawa? Riban dala 110. Riban dala 110 nan kai lissafi wurin 180,000 ne. So Kaga, ka gaya mun wani kuna wasa da AI. In ka san abin da AI take ba da kuɗi, yanzu duniya ta zo tafin hannu, duniya tana tafin hannu. Muddin ba abin da AI ba ta yi, babu shi. Ka duba yanzu, ko menene ka tambaye AI zaka ga ta maka, bare wani abin da ya shafi trading. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan kawo mana, kuma shine proof ɗin da yau nake so in kawo mana a game da AI crypto. So na riga na kawo, wanda ya ga zai yi, number mu yana nan. Wanda ba zai yi ba, ya ci gaba da kallon mu, ya riƙe wayarsa. Da mu ci gaba da kawo muku abubuwa. Yanzu zan tsaya da wannan. Kwana biyu na cika ku akan wannan. Na san da yawa suna so su yi, amma rashin kuɗi ya hana su. Ku yi haƙuri, zan kawo muku abubuwa na free wa'anda they are legit, kuma za ku samu kuɗaɗe da su insha Allahu ta'ala a cikin wannan channel namu mai albarka. Masu kuɗi, dan na sa akwai mutum shida wanda already sun yi wannan, akwai kuma wasu da su haɗa kuɗin suka yi. Na san su ma wannan ma, in fact wannan ma wasu ne suka haɗa kuɗi, wannan ma wasu ne suka haɗa kuɗi, ba nawa ba ne wannan, ba account ina ba ne, account ina ne, amma profile na creating musu da dala 200. Shine na mana bayani akan cewa ba lalle sai ni da na saka dala 1,000 nan ba. Yanzu kun kalli wannan, dala 200 muka sa, a gabanku na yi P2P, a gabanku na kwafi wallet address, a gabanku na turo kuɗin na ya hau, a gabanku na shiga market. Gashi yanzu mene, har na samu profit, ko in ce sun samu profit na dala 110, 115, profit da suka samu na dala 115 a cikin awa 5. Yanzu ka kaddara in suka yi sati ɗaya, babu wanda a cikin sunan bare siya robot nashi na kansa ba, kuma zai samu kuɗin da zai funding kuma ya ringa samun biyan bukata insha Allah. I have been using, ina na yi amfani da wannan abun kusan shekara ɗaya da rabi ina amfani da shi, wanda da ina siyan na wata ɗaɗɗaya ne, wata ɗaɗɗaya. Yanzu har na kai ga ina siyan na shekara, wanda in kuka duba yanzu key na gashin nan, har yanzu ina da balance. Key nan na siye shi ran 1 ga watan 1 ne 2025, zai yi expire 1 ga watan 1 2026. Kaga har yanzu ina da waran wata nawa? Ina da waran wata 9 nan gaba. So Allah Ubangiji ya albarkace mu, Allah ya bamu dace. So yanzu zan mana magana akan mene? Akan USDT Donor.
So sai sa na yi magana akan duk wanda ya ga ba zai iya wancan ba kuma. So akwai networking business wanda yanzu haka group ɗinmu muna da akalla mutane 10, wanda kuma muna neman mutane nawa? Muna neman mutane 50 wanda za mu yi wannan networking ɗin. Ba lalle sai ka yi gayyata ba. Ni idan na samu wanda zai rijista, mutum biyu ake bukata ko mutum ya yi registration, mutum biyu kacal ake so ka gayyata. Ni na riga na gayyaci mutum biyu, kuma ina da mutane takwas a ƙarƙashina. Wayannan mutane biyun farko da na gayyace su, sai na ba su mutum biyu su ma, kaga su ma za su fara ribata. Wayannan wanda su ma suka gayyata din, su ma sai nake ba su. Duk wanda ya zo zai rijista, don duba a cikin wayannan sai in ba shi. So ba ɓata lokaci, in dai kana da bukata ko kana da interest na fara wannan abun a dala 4. Dalili shine muna amfani da BNB ne. Idan har za ka yi amfani da BNB, charges ɗinsa yana da yawa, dala 4 ne. In ko ba da BNB kake so ba, dala 3 ne. Dala 3 nan shi matsalar wannan a chain ɗin baya da security, kuma kowa zai iya cire ma kuɗi. So amma ni ina amfani da BNB ne gaskiya. So dole in dai za ka yi amfani da BNB, so za ka yi amfani da abin da ake cewa za ka yi amfani da dala 4 ne saboda charges ɗinsu, amma kuma yana da security. So wannan dai ba zan tsaya ɓata lokaci ba, na riga na mana bayani dama tun ɗazu. Yanzu zan mu wani activating ne shi ma, zan ma wani mene, activating ɗin account ɗinsa ku gani. Wanda kamar yadda na gaya muku, duk mai bukata, mutum 50 muke so mu forming team, wanda a cikin mutum 50 ɗin nan kowa za mu ba shi refer, kowa za mu ba shi wannan mutane bibbiyun a ƙarƙashinsa insha Allahu ta'ala. So kowa kuma a ciki zai ringa amfana, wanda muna da group na mutane da muke saka su a ciki, wanda gashi yanzu a saman bidiyon nan kuna gani. Wannan shine group namu da muke amfani kuma da shi. Duk wanda ya rijista da mu saka shi, muna updating ɗinsa. Sannan mun samu refer ko mun samu wani gayyata, so za mu yi magana a cikin group ɗin. Kowa ya riga ya san in kai mun yi Inviting mutum biyu a ƙarƙashin ka, ka sani, sai mu tambaya waye wanda ba a yi ba, shi ma sai ya magana, shi ma sai a masa. To haka shine amfanin wannan team da muke forming din, wanda team dai yau muka buɗe sa, kuma gashi Allah cikin ikonsa mun samu mutane da dama. Daga mutum 50 ba za mu ƙara ba, iya abin da za mu yi kenan, mun gama building team din mu insha Allah. Yanzu nan baran zo ga discover, zan zo nan a ga abin da ake cewa wallet ina, na riga na yi linking wallet din already. So ga bayani da akan USDT Dono. An ce "Become a billionaire with just 2 USDT." Yes, ita dukkanin abin da ka ji an ce maka networking business, so ana buƙatar community ne. Dole community nan za ku haɗa. Idan kuka haɗa community, shine za ku samu abin da kuke so. So wannan gashi an ce "Passive earning will start receiving reward that grow exponentially. The more you contribute and engage, the more you earn." So wannan abin da suke nufi a nan, kun ga an gaya muku, in dai ka contributing, ka haɗa mene, ka haɗa team, so za ku samu. So wannan shine ga global community: join a thriving community of like-minded individuals and working toward financial freedom. Yes, so dole ne yana da kyau ku haɗa. Good, ga abin da nake so in mana bayani. Oh, gashin nan ina ga bare ban dama. Good, gashi yanzu how it works. Yanzu kai ne a sama nan, gashi nan in na taba zan yi wannan zai haura da ni. Yawwa, gashi kai ne a sama, sai ka gayyaci mutum biyu. Gashi sai wa'annan mutum biyun su ma sai su gayyaci mutum biyu. To da suka gayyaci wa'annan mutane biyun, kaga ku nawa? Ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, ku bakwai. To dukkanin kunnan kun building team guda ɗaya kenan. To za ku na samun daily reward. Shikenan fa, kai ne yanzu a sama nan, sai ka gayyaci wa'annan, su ma wa'annan din nan sai kowa ya gayyaci bibbiyu. To mu abin da muke a team ɗinmu shine, yanzu in ka zo kai ne a sama, kai ne a nan. So bayan kai ne a nan, kai kuma baka da halin da zaka gayyaci wannan ko wannan, ko kuma kana da halin da zaka gayyaci wannan amma kuma baka da halin da zaka gayyaci ɗayan. To mu kuma ta gurinmu, tunda ni yanzu in na gayyaci wannan, na gayyaci wannan guda biyun, ban isa na sake gayyatan wani kuma a gefe ba, ban isa ba. So ni na gama gayyata. To amma in na samu ta warena, sai in ce maka, kai yanzu mutum nawa ka gayyata? Eh, wallahi ka gayyaci mutum ɗaya ne amma baka gayyaci wannan ba. Sai in ce to shikenan, bar link ɗinka, sai in tura maka, sai ka yi ma wannan. In na sake samu, sai in kira wannan in ce masa mutum nawa kai? Sai ya ce shi bai gayyaci kowa ba. Sai in ce to ka saka mutum ɗaya a nan. In na sake samu, sai wannan shi ma in ce masa ga mutum ɗaya. In na sake samu, sai in ce wa wannan to kai ma ka gama, kai ma ka fara samu. Idan yanzu kai a nan, wannan ko wannan ko wannan ya samu refer, so sai in ce masa a to kai ma mu ciki tamu wannan. Kun ga su ma wa'annan sun haɗa team za su tafi. To haka abun zai zo, wa'annan shi ma ya gayyaci mutum biyu, wannan shi ma ya gayyaci mutum biyu, wannan shi ma ya gayyaci mutum biyu. Ku fa kun gama naku, to su za su ta yi wannan building community da kuke din. Yawan mutanen da kuke samu, yawan adadin kuɗin da za ka samu. Yanzu in kuka haɗa team, in team ɗinku ya zo har nan, kuka zo ku 50, to kuɗin fa da za ku ringa samu, kai da kake nan ɗin nan, kuɗin da za ka samu in kun kai ku 50, duk rana $70 ne. Duk rana in kun kai ku 50, duk rana $70 ne. To sai sa mu muka ware $70 ya wadatar mana. In muka kai mu 50, za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ta inviting har sai mun kai mu 50. Yanzu kamar daga kaina, ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, sai mun kai mu 50. To mu 50 ɗin nan muke bukata, wanda yanzu mun kai mu 10. Mun kai mu 10. Ga mai bukata yana so ya joining team ɗinmu, ya ji kuma yana da ra'ayi, so wannan hanya ce da za ka iya samu. So gashi an ce 50% direct referral income: refer new members and earn 50% referral income. Wato za ka samu $1 dukkanin mutumin da ka gayyata a ƙarƙashin kan nan, za ka samu $1. Wannan instantly za ka samu wannan $1 ɗaya. So wannan shine dai kaɗan daga cikin abin da ake cewa mene, abin da ake cewa a USDT Dono. So 24 hours, total members 197, wannan total members join Wannan USDT, yes, ga shi dai. Wannan duka su ne bayanin, za ka iya bibiya. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan tsaya a cikin wannan bidiyon. Kuma kuɗinka wannan zai sauka direct to wallet ɗinka ne. Kun ga yanzu wannan na riga na collecting wallet, direct to wallet ɗinka zai sauka direct. Karka ce wai sai ka zo kana withdraw. A kuɗin kan nan kullum a wallet zai sauka. A'a, Trust Wallet ne, a'a, ka saka Binance ne, wani wallet ne, to kowane kalan wallet ka saka address ɗinka na USDT, shikenan, kuɗinka da ya zo zai sauka, da kuɗinka ya zo zai sauka, da kuɗinka ya zo zai sauka. Kawai ko ka yi withdraw ko ka bashi, ko ka yi withdraw ko ka bashi. To wannan shine kaɗan daga cikin bidiyon mu na yau wanda na kawo mana. Insha Allahu gobe kuma ina da wata bidiyo ita ma da zan sake sake mana da dare. Wannan bidiyo yana da matukar amfani gare mu, yana da amfani gare ka, insha Allahu ta'ala. Allah ya albarkace mu. In kana da tambaya, ka mana shi a comment section. In kuma baka da tambaya, kana so ka joining team, ka ɗauki number na ka yi min magana a cikin WhatsApp. So insha Allah za mu yi guiding ɗinka, saboda muna ta so mu haɗa wannan team ɗin lokaci guda. Mu a team ɗinmu, ba dole sai team ɗinmu ba, duk inda ka samu daman shiga za ka iya shiga, amma team ɗinmu na gaya mana ga tsarinsa, ga kuma tsarinsa. So wannan shine. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. In kuma kana da son siyan robot ko kuma maybe da ka iya wannan, to shi ma duka za ka iya ɗauka ka mana magana. Wannan na mana live proof ne yanda muke earning kuɗaɗe. So wannan ba a tsayawa saboda kuɗin online ba ta karewa. Kuma kada ku manta, a risk taker is a money maker. So once you invest, the more you invest, the more you earn. So haka tsarin yake. So baran cika mu da surutu ba, bidiyon na yayi tsayi. Ina ma kowa fata alkhairi, ina godiya da wannan gudunmawa da kuke ba wa channel ɗin nan namu mai albarka. So yana da kyau a ringa sharing wa'annan bidiyon. Duk bidiyo da muka saka, in dai har ka yi comment kana addu'a, to abin da zaka nuna godiya a kai shine ka yi sharing wannan bidiyon. Ba wannan ba, duk bidiyon mu da kaga ya burge ka, to ya kamata kai ma ka yi sharing, saboda waɗanda suke bibiyan ka ko wanda suke kusa da kai su ma su gani, saboda su samu karuwa. Saboda ni ban da buri da ya wuce a ce kowa ya iya sarrafa wayarsa yana samun kuɗi da ita. Hanya ce mai sauki. Na sha wahala a matsayina na Bahaushe, a matsayina na ɗan Arewa, na sha wahala yadda ba kwa tunani ta hanyar yin online. To amma yanzu fa sai dai tarihi. Online, ko in ce waya system, ta bani abin da Allah na gode ma. Ina ma kowa fata alkhairi, kuma kowa ma Allah Ubangiji ya bashi dace da hanya da zai rufa wa kansa asiri, yake amfana da wayar sannan yake samun kuɗi. Dukkanin abin da muka yi baka fahimta ba, dan Allah ka yi tambaya a comment section. Wanda ya zo DM ɗina, if you are serious serious akan business, shine nake chatting da. Wallahi bana chatting dan wai in ce hi mu gaisa ko a'a, bana yi. So da kowace zan aura, faɗan da muke kullum kenan akan rashin kira. Bana da wannan lokacin. So da ni nakan yi amfani da waya ne ba don komai ba wallahi, sai dan na nemi kuɗi. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. In kana da tambaya, ka yi shi a comment section. Kar ka bi ni DM ka ɗau namba na ka bi ni. Dan Allah kar ka ɗauka, ka yi mun shi a comment section, ni kuma zan bi in baka amsa. Duk wanda ya mun tambaya, bana taɓa awa ɗaya ban bashi amsa ba. So a yi haƙuri, na cika mu da surutu, sai an jima.